To fa, ƙasar Iran ta fidda wata sabuwar sanarwa inda ƙasar ta bayyana cewa dukkanin wata alaƙa ko kuma wata yarjejeniya wadda za a cimma da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, wajibi ne a sanya janyewa da kuma gaggauta ficewar dukkanin dakarun ƙasar Amurka wanda ke kewaye da ƙasar ta Iran a halin yanzu. Iran ta bayyana cewa dukkanin abin da za a cimma tsakanin Amurka da Iran na zaman lafiya, wajibi ne a sanya kwanakin ficewar dukkanin dakarun ƙasar Amurka wanda ke zagaye da ƙasar Iran a halin yanzu cikin kwanaki 30 cif-cif masu zuwa na cimma wannan yarjejeniya. Wajibi ne kada a samu sojin ƙasar Amurka guda ɗaya wanda ya rage a wannan yanki da ke kewaye da ƙasar Iran. A cewar jami'an ƙasar Iran, wajibi ne wannan sharaɗi ya kasance a cikin abubuwan da ke gaba-gaba na abubuwan da ƙasar ke tattaunawa tsakaninta da ƙasar Amurka. A yayin da jami'an na Iran ke kallon ci gaba da kasancewar dakarun Amurka a iyakokin ƙasar Iran a matsayin wani lamari da ke da barazana ga tsaron cikin gidan ƙasar ta Iran da kuma kwanciyar hankalin wannan yanki a ɓangare guda. Rahotanni sun nuna cewa a halin yanzu ana ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da suka shafi tsaro, takunkumi da kuma tattalin arziki, wanda a da ƙasar ta Iran ke shimfiɗe da waɗansu takunkumai na ƙasashen yamma da kuma ƙasar Amurka, inda a halin yanzu ake samun ci gaba a cikin wannan tattaunawa daga ɓangarorin guda biyu. Zuwa yanzu da nake kawo muku wannan rahoto dai, ba a samu cikakkiyar sanarwa ko kuma amincewa daga ɓangaren ƙasar Amurka akan yiwuwar janye dakarun nata daga wannan ɓangare na ƙasar Iran baki ɗaya ba. Masana harkokin siyasa da tsaro dai sun bayyana wannan buƙata ta Iran a matsayin wani al'amari mai matuƙar girma wanda ka iya kasancewa tsaiko ko kuma abu mai wahalar amincewa tsakanin ɓangaren ƙasar Amurka na yiwuwar janye dakarunsu daga wannan yanki baki ɗaya. Abin da tambaya a nan shine, kana ganin akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta amince da buƙatar ƙasar Iran na janye dukkanin dakarunta da ke wannan yanki da ke zagaye da ƙasar Iran cikin kwanaki 30 masu zuwa domin tabbatar da ɗorewar yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen guda biyu? Ka bayyana ra'ayinka.